TV.
Masu kallon tashar Muradi TV, barkanmu da warhaka, barka da sake kasancewa da tashar Muradi TV. A daidai wannan lokacin za a saurari labarin Muradi TV. Farko ga muhimman kanan labaran. Gwamnati za ta mai da hankali wajen haƙo ma'adinai a arewacin Najeriya, a cewar Farfesa Yemi Osinbajo. Darajar Naira ta tashi a kan dalar Amurka da naira 3. Za a fara tantance waɗanda suka yi rijistar N-Power a faɗin Najeriya. Ku biyo mu don ku ji cikakkun labaran tare da ni Amina Adamu daga nan tashar Muradi TV.
Muradi TV.
Mukaddashin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya bayar da sanarwar cewar gwamnatin tarayya za ta dukufa wajen ganin ta haɓaka aikin haƙa ma'adinai a arewacin ƙasar Najeriya domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Farfesa Osinbajo ya sanar da hakan ne a yayin da ya kai ziyarar aiki a jihar Zamfara. Ya ce Allah albarkaci ƙasar nan da ƙasar noma da kuma ma'adinai, musamman arewacin Najeriya. Har ila yau ya ce gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta don ganin an samu yaduwar arziki a ko'ina a faɗin Najeriya ta hanyar wanzar da zaman lafiya da wadata a tsakanin mutane. Wata sabuwar mummunar ɗabi'a ta fara wanzuwa a tsakanin al'ummar Arewa, musamman a jihar Kano, inda matasa zauna gari banza ke amfani da miyagun makamai wajen yi wa mutane barazana, suna ƙwace musu wayoyin salula. Bincike ya nuna cewa duk da cewar har yanzu ana satar wayoyin jama'a, amma wani sabon salo ya fito inda matasa zaune gari banza ke barazana ga mutane da basu ji basu gani ba wajen ƙwace musu salular hannu. A sakamakon haka ne rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bujiro da wani gagarumin aiki don yaƙin wannan mummunar ɗabi'a mai suna Operation Shege Kafasa, don ganin an magance wannan mummunan aiki. Jama'a da dama sun yaba da wannan yunkuri na 'yan sandan jihar Kano, inda kusan kowa ke ganin haka ka iya cimma ruwa, za a iya samun raguwar sare-sare da nufin ƙwace wayoyin jama'a. Ku ci gaba da kasancewa tare da Muradi TV don jin ci gaban labarin.
Muradi TV.
Darajar Naira ta karu a kan dalar Amurka da naira 3 a yau. A da dalar Amurka na kan naira 366, yanzu kuma naira ta miƙe a kan dala zuwa naira 363. Babban bankin ƙasar nan ta bakin Isaac Okorafor ya tabbatar da cewar bankin na CBN ya saki dala miliyan 100. A kwanan nan ne sanatocin Najeriya suka buƙaci gwamnatin tarayya da su yi sauƙi wajen harkar sai da dala ga masu fita ƙasar Saudiya da kuma Isra'ila don gabatar da aikin ibada. Gwamnatin tarayya ta ba da sanarwar za ta fara tantance waɗanda suka rajistar 'yan power a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. An fara tantancewar tun daga ranar 21 ga watan Yuni na shekara ta 2017. N-Power sun bayyana a shafinsu na Twitter cewa suna gargaɗin duk wanda ya rajista da su kuma ya tabbatar an turo mishi da saƙon gayyata zuwa tantancewa ta hanyar wayar sadarwa da ya maza ya shiga shafin suna yanar gizo-gizo don a tantance shi. N-Power na ƙara tunatar da masu rajista cewa sai waɗanda sunan da suka shigar a wajen rajista ya yi daidai da na BVN ɗinsu ne kaɗai za su samu gayyata zuwa wajen tantancewa. Yanzu za mu je labaran nishaɗi, inda za ku ji cewa shahararren mawaƙin nan Ali Isa Jita ya saki sabuwar waƙa mai taken Indo. Mawaƙin ya bayyana haka ne a shafinsa na zumunci na Instagram. A wani ci gaba kuma za ku ji cewa G-Fresh da Al'amin suna shirye-shiryen sakin sabon bidiyon su mai suna Kano to California. Sabon bidiyon na Kano to California yana ɗauke da shahararren ɗan barkwancin fina-finan Hausan nan mai suna Aminu Aliyu Kofar Nasarawa, wanda aka fi sani da Baba Ari. Ku ci gaba da kasancewa da Muradi TV don nishaɗantuwa, ƙaruwa da kuma jin daɗin rayuwarku a kodayaushe. Kada ku manta, a tashar Muradi TV mu ba mu bar ku ba, kuma kar ku ba mu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Muradi TV.